To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Zulƙi'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Ahqaf, wadda bayani ya gabata cewa wannan surar makiyya ce, tana magana ne kacokan dangane da aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaituwar Allah da kuma cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sannan wannan sura tana ƙarawa da nuna cewa masu wa'azi kamar yadda ake samun su cikin mutane haka ana samun su cikin aljannu, kamar yadda mun ka ji ga karatun shekaran jiya ko? To muna bakin boda na surat, watakila yau mu tsallake cikin taimakon Allah. Shekaran jiya mun yi bayani dangane da irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mu annabi sallallahu alaihi wasallama aljannu sun ka zo sun ka saurari karatunsu kuma sun ka musulunta. Bayan sun karɓi musulunci kuma sai sun ka zamo jeka don annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga 'yan uwansu, sun ka je sun ka kira 'yan uwansu ko? Kaga ashe wannan ya nuna annabcin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba ya tsaya ga mutane kawai ba, har da aljannu. Na kawo muku yadda abin ya faru, hadisin Abdullahi dan Abbas yace kafin aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama aljannu sun kasance suna hawan junansu tafi sama su sauraro abin da ake yi sama. To amma da bakin lokacin da an ka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama sai an ka rufe musu wannan ƙofar. Da duk sun ka hau juna da nufin su ta sama su sauraro abin da ake yi, sai a ɗebi yula ta wuta a jefo su da ita, wasu su mutu wasu su kaririye. To shine sai sun ka yi mitin, an ka ce ba abin da ya sha makance tsakaninmu da sauraren abin da ake yi sama, sai dole ya zan akwai wani al'amari mai girma wanda ya faru a duniya. To sai babban su shine Iblis la'anatullahi alaihi, sai ya tura jekadunai su watsu cikin duniya su zo su yo mai rahoton me ya faru wanda ya zan sababbiya an ka kulle musu ƙofar sama ba su iya zuwa sama. To shine daga cikin aljannun akwai wasu aljannu na nasibin, to su ne sun ka bi tattahama sun tasan maɗa'ifa. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kasuwanni da ake kullawa ta gwada fasaha. Za ya tafi Ukaz, kasuwar Ukaz, domin ya kira waɗannan masu kurin fasaha, ya kira su ga addini. Dare ya ci musu wani wuri da ake kira baɗinin nakhala, sun ka yada zango nan sun ka kwana. Da asuba annabi sallallahu alaihi wasallama yana jagorantar sahabbai ga sallar asuba, sai waɗannan aljannun da Iblis ya aiko su yawata mai duniya su ga me ya faru wanda ya zan sababbiya an hakulle musu ƙofar sama ba su iya zuwa. Sai sun ka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da sallar asuba. Sai sun ka tsaya sun ka saurari alqur'ani daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi bai ma san da su ba. Sun ka saurara sun ka ce lalle wannan abin karatun shine dalilin da yasa an ka sha makance muku ƙofar sama. To ƙarshe dai da yake suna da rabo, Allah ya kaddari sun ka musulunta. Bayan sun musulunta kuma sai sun ka koma wurin ƴan uwansu, sai sun haka ma kiran ƴan uwansu ga addini. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari nan ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana har zuwa ƙarshe. Wannan abin da ya faru kenan. To bayan wannan kuma, bayan wannan ta faru, akwai wani hadisi shi ma hadisi sahihi muttafaqun alaihi, hadisin dan Mas'udu, wancan na dan Abbas ne. Akwai hadisin dan Mas'udu. Dan Mas'udu ya ce wata rana sai wasu gungu na aljannu kuma na wani gari banda waɗancan, waƙi'o'in daban-daban ne. Sai ga aljannu wasu gari sun zo da goron gayyata, sun gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna son ya tafi garin su yayi musu wa'azi. Wannan hadisin dan Mas'udu ne, shi a nimman ce ban karanta muku ba shekaran jiya. Tare suke. Aljannu sun ka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi garin su yayi musu wa'azi. Kuma annabi ya karɓa gayyatat. Zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Sai ya shelanta masahabbansa ya ce aljannun gari kaza sun gayyace ni in je garinsu in yi wa'azi, cikin kuwa ke biya ta mu tafi. Mutane sun kai shiru. Dan Mas'ud ya ce sai da annabi ya maimaita haka na har sau uku. Dan Mas'ud ya ce ni ya Rasulullahi. Ya ce to mu tafi. Dan Mas'ud shi ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dan Mas'ud ya ce da an ka kai bayan garin Makka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mini layi, ya ce wannan layin kada ka ƙetare shi, ka tsaya nan. Sai Dan Mas'ud ya tsaya nan, sun tafi ne cikin dare. Dan Mas'ud ya ce tun ina ganin manzon Allah har manzon Allah ya ɓace mini cikin duhun dare. To ƙarshe da Annabi ya isa garin, Dan Mas'ud ya ce ni dai rigima kawai nake ji. Sai hankali na ya tashi. Ni ce Allah ya sa ba wasu kafirai ne sun ka tare manzon Allah ba, gashi shi kadai. Ni kamar in tafi in ga menene, kuma sai ni tun umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban cewa kada in tsallake wannan layin. Ƙarshe ne ya hankuri can zuwa asuba, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Da ya dawo ya ce mi ka jiya? Ya ce na ji rigima ya Rasulallah. Ya ce ai aljannu ne. Ka ji ta? Ya ce na ji ta. Ce aljannu ne. Ya ce to haka dai ƙarshe dai sun ka dawo. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata har garin aljannu yana zuwa ya musu wa'azi. Don kuma ku shirya. In an ka samu gayyata suwa za mu turawa? A samu gayyata wasu aljannu suna son a tafi garin su a yi musu wa'azi. Tunda sunna ce ta annabinmu. Kaga dole a samu waɗanda za su wakilta su tafi ko? To suwa za a tura cikin ku? Suwa za a turawa? Su Malla Iliyasu Gumi dai. Su Malla an ka samu wannan gayyata, to muna da waɗanda za mu turawa. Akwai su Malla Iliyasu Gumi, su Malla Umar Badarawa, su Malla Umaru Zomawa, Malla Umar Zomawa, kun san Umar Zomawa ko? Ehe. Su limamin Yabu madalla. Su limamin Yabu muna da su da yawa ashe. Ga su Umar Faruk mai ruƙiya, Umar Faruk Suleiman, irin su Malla Yahaya Gidadawa. Kaga waɗannan sai mu yi musu kwamiti sai mu ce to ku tafi. Ta su na saba da su. To Allah ya shirya da mu. Da yake ai suna nan ma suna yi. Don da yawa in an ka kawo mara shi lafiya in za a yi mai ruƙuya, suna tambaya, daga cikin tambayoyin da suka suna cewa wani addini kake yi? In sun ka ji ba musulmi ba ne sai su kira shi ga musulunci. Kuma da yawa aljannu suna musulunta. Sai dai wasunsu daga baya sai a gano musuluncin ƙarya ne, da yake kasan miyagun maƙaryata ne ko? To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To haka dai daɗa aljannu sun ka tafi sun ka ci gaba da wa mutanen su wa'azi. Nan ne mun ka tsaya ko? To shine Imamun Razi, Imam Fakhruddin Razi, cikin mashahurin tafsirinsa Tafsirul Kabir, wanda an ka fi sani da Mafatihul Gaibi, ko ka ce Tafsirul Kabir ko ka ce Mafatihul Gaibi, duk sunansa ne, tafsirin Fakhruddin Razi. To shine da ya zo nan sai Imamun Razi ya ce, wato farkon surat, farkon wannan sura ta Ahqaf, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da ishara ga abin da ke nuna samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga farkon surar sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tanzilul kitabi minallahil azizul Hakim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Na'am.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
To, Imamun Razi rahimahullahu ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan sura, Suratul Ahqaf, da abin da ke nuni cewa akwai Allah. Ina cewar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farkon sura ya ce tanzilul kitabi minallahil azizul Hakim. Saukar da wannan littafi Alƙur'ani daga Allah ne. Wane Allah? Mabuwayi mai hikima.
Kaga surat Allah ya buɗe mana da cewa akwai Allah, tabbas akwai Allah. Kaga tauhidi kenan, la ilaha illallah. Sannan Allah nan kuma ga wasu daga cikin siffofinsa, mabuwayi ne, ba abin da ya gagare shi. Sannan mai hikima ne, abin da ai hikima shine aji abubuwa inda ya dace aji. Duk abin da kaga Allah ya yi, Allah baya kuskure. Haka nan da Allah ya shine daidansa. Ina fatar kun fahimta. Haka dai bayan wannan ya ce sai Allah tabaraka wa ta'ala, bayan Allah ya yi muna ishara game da samuwarsa tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya shiga game da ɓata wasu daga cikin aƙidojin mushrikai. Kamar can aya ta 4 sai ya ce, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Na'am. Na'am, ci gaba.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Na'am. Na'am.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
To haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba bayan ya yi muna ishara cewa akwai shi. Sannan ga wasu daga cikin siffofin sai ya shiga ga ɓata wasu daga cikin miyagun aƙidoji na mushrikai. Ina fatar kun fahimta. Bayan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo magana game da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa tabbas Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Tabaraka wa ta'ala ya ce, qul ma kuntu bid'an minar rusuli.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Na'am.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
To haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo magana dangane da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana daga cikin abubuwan da sura ke karantarsuwa ko? Bayan magana game da tauhidi da bata aƙidojin mushrikai, to sai kuma magana game da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa tabbas Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Bayan wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo cewa waɗanda ake magana da su lokacin nan mushrikan Makka, daga cikin babban abin da ke hana musu imani shine ruɗuwar da sun kai da duniya. Sun ruɗu da duniya da kuma jin daɗin duniya. To wannan ruɗuwa da sun kai da sun jin daɗi yana daga cikin abin da ke tauye su daga imani. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Na'am.
واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo waɗannan ayoyin da wannan da waɗanda na biyo bayanta don ya nuna cewa babban abin da ya hana makafiran Makka da sauran kafirai musulunta karɓar gaskiya wadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, saboda ruɗar da sun kai da duniya da kuma sun jin daɗin duniya. To akan hakan ga sai Allah ya buga musu misali da wasu mutane waɗanda Allah ya ba jin daɗi fiye da yadda an ka ba mutanen Makka. Su ne Adawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun ba Adawa fiye da abin da mun ka ba ku na jin daɗi da ƙarfi da mulki da ‘'ya'ya da yawan jama'a da duk abin da dai ake kidan ya matsayin ni'ima, mun ba Adawa fiye da yadda mun ka ba ku. Mun ka aiko musu annabi. Wannan jin daɗi ya ɗauke musu hankali kamar yadda na koran da bai kai nasu bai ɗauke muku hankali.
To har yanzu sun haƙare ta annabin da Allah ya aiko musu, sun haƙare ta gaskiyar da annabin da Allah ya aiko musu ya zo musu da ita, ga abin da ya biyo baya. Don ya zan jan kunne da gargaɗi ga kafiran Makka, in kun ci gaba da ruɗuwa da jin daɗin duniya, kun ka ci gaba da ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to akwai haɗari gaba, akwai every possibility irin bala'in da ya cika da Adawa kuma ya cika da ku. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqaf.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه.
Na'am.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Na'am.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo labarin Adawa don ya zan jan kunne da gargaɗi ga kafiran Makka. Kamar yadda jin daɗin duniya, sun duniya da kuma sun jin daɗinta ya ɗauke muku hankali, irin haka ne ya ɗauke ma Adawa, kuma Adawan ma an ba su fiye da abin da an ka ba ku. Amma kuma da sun haƙi biyar gaskiya, sun ka sa ƙafa sun ka take gaskiya, ga abin da ya biyo baya, don akwai anniya. Bayan wannan jan kunne da gargaɗi da Allah yawa kafin ran Makka, daɗa sai kuma Allah ya nuna kamar yadda Allah tabaraka annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shafi mutane, to annabcin Annabi bai tsaya ga mutane ɗaya ba, har da aljannu. To shine sai Allah ya ba mu labarin irin abin da ya faru tsakanin aljannun nasibin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa israfna ilayka nafaran min aljanni.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Na'am.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana labarin abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aljannu, yadda aljannu sun ka zo sun ka saurari alqur'ani ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ka yi imani kuma sun ka zan jekadun manzon Allah, sun ka je sun ka ci gaba da gargaɗin mutanensu. To bayan wannan sai Imam Razi rahimahullahu ya ce ashe wannan yana nuna kenan surar ta karantar da tauhidi, sannan ta karantar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu abin da ya rage, ayar da za mu shiga yau, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda, ita ko danna har zuwa ƙarshe suna waɗannan kingen ayoyin guda uku suna ko uku ko kingen ayoyi guda uku su ko suna magana ne game da alƙiyama. Sai ya ce ashe wannan ya nuna waɗannan abubuwan guda uku da surar ta tattauna, tauhidi, annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alƙiyama, to waɗannan su ne manyan abubuwan da wannan sura ke karantarwa. Kuma ba ita ɗaya ba, duk alƙur'anin gaba ɗaya makasudin aiko shi domin karantar da waɗannan abubuwan ne guda uku. Sauran abubuwan da ke biyowa baya kamar ba da labarin Adawa, ba da labarin Samudawa, ba da labarin mutanen Lutu, ba da labarin mutanen Ibrahim da sauran hukunce-hukunce da sauransu, duka an kawo su ne domin tabbatar da waɗannan abubuwan guda uku: tauhidi, tabbatar da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan da magana game da alkiyama. Allah ya gafarta mu Imam Razi. Shine tabaraka wa ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Na'am. Na'am.
بلى إنه على كل شيء قدير.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce awalam yarau, shin wai su kafiran Makka da annan ana jayayya da su lokacin saukar da wannan sura, shin wai ba su sani ba? Domin ar-ru'ya nan tana da ma'ana al-ilmu. Ru'ya ga lugar Larabci tana da ma'ana biyu. Gani, malamai sun kace ya kasu kashe biyu. Akwai gani na ido, akwai gani na zuciya. Gani na ido shine gani da ido, kamar yanzu gani nan ina ganin kuna gani na, kun tsoro min ido.
Kamar mujiya. Kaga gani na ido kenan. Sannan akwai gani na zuciya. To gani na zuciya shi ake fassarawa da ilimi. Don haka wannan ganin ana fassara shi da sani. Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam yarau, shin wai su kafirai ba su sani ba, annallaha allazi khalaqa samawati wal ard, cewa Allah nan da ya halicci samai da ƙasai, walam ya aya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba ga halittar su. Ya aya daga iya, gajiyawa. Iya bi ma'ana at-ta'ib wal ajaz, gajiyawa da kuma wahala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin suratul Qaf, ya ce afa ayina bil khalqil awwal.
أفعينا بالخلق الأول.
Na'am.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah yake tambaya waɗannan da annan suna musu in an ce gobe kiyama bayan mutane sun mutu, sun rududduge, sun koma ƙasa, Allah zai sake tayar da su khalqan jadida, halitta sabuwa, zai sake mulmula su ya koma halitta su. Ce ina haka nan ke yiwa? Sai Allah ya ce, jama'a, da halittar farko da sake maishe ta, wanne ne yafi waya? Ta farko. To shine Allah ke tambaya, afa ayina bil khalqil awwal, mun kasa ne ga halitta farko halan? Komi kafircin kafiri dole ya yadda Allah ya halitta da farko. Don gashi nan shi kafirin wa halicce shi? Allah. Wa halicci duk mutanen duniya da itace da samai da ƙasai da ruwa da dabbobi da ƙwari da aljannu da mala'iku da duk abin da a duniya. Ba su da wani wanda ya halicce su illa Allah. Kaga ashe Allah bai kasa ba. To in ya zan to da mi Allah ya amfani lokacin da ya halitta da farko? Da mi ya amfani? Da ikonsa. To balle yanzu har ga ƙasar da za a fara mulmulawa da ita. Kaga ma'ana dai fara halitta ya fi waya in har waya ce bisa ga sake mayar da ita. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake tambaya, ya ce afa ayina, kaga daga iya'i ayina, afa ayina bil khalqil awwal, shin mun kasa halitta da farko ne? Halittar farko ta gagare mu? Bata gagare ka ba ya Allah. Bal a'aha, bata duk gagare mu ba. Mun ko su kafiran ko sarkin kafirai ya san mun yi halitta da farko. Hum, su kafirai, fi labsin, suna cikin rikici, min khalqin jadidin, daga halitta sabuwa. In an ka ce Allah zai sake halitta mutane bayan sun mutu, to sai kunyarsu ta buga. Ina haka nan ka yiwuwa? Ha, me zai hana mai yiwuwa da yayi da farko fa? Kaga rashin rabo ɗaya ke sa ka tsaya in an ka ce Allah zai sake halitta yadda mutane bayan sun mutu sun rududduge sun koma ƙasa, Allah zai sake halitta su. Rashin rabo ɗaya ka sa ka tsaya jayayya. Ina fatar kun fahimta. To shine in ba ku sani ba ma, wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa musu, ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Na'am.
ولكن أكثرهم لا
Walakin aktharan nas la
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ku kalli sama. Ku kalli sama, da ɗan adam da sama wahi girma? To ku kalli ƙasa ita ma. Da ɗan adam da ƙasa wahi girma? Da halittar sammai da halittar ɗan adam, in har waya ce, wacce ce aka tsammanin tafi waya? Da halittar ɗan adam da halittar ƙasa, in har waya aka halittar su, wacce ce ake tsammanin tafi? To wa halitta sama? Wa halitta ƙasa? To aka cewa wanga ɗan kusu Allah bai iya halitta shi? Ji girman sama ya ku musulmi. Sama ta farko. Yanzu in ka ɗauki wannan duniya da muke cikinta, duniya kilomita nawa ce? Bangon gabas zuwa yamma kilomita nawa ne? Allahu a'lamu. To da kun haɗa min ko kilomita nawa ce tsakanin bangon gabas da na yamma, tsakanin na kudu da na arewa, da mun san ko mun dai san tana da faɗi ko? To hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗauki duniya a jefa cikin sama ta farko, sammai guda nawa ne? Bakwai. To da za a ɗauki wannan duniya da muke rayuwa cikinta, da Sakkwato da Kabi da jiko haɗin jihar Sakkwato, ji faɗi ne iri ne iri ne guda 36 su sun kai Najeriya. Najeriya, Nijar, Chadi, Ghana, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, ga sunan su sun kai Africa, African continent, Asian continent, Europe, ga sunan su sun ka haɗa sun kai duniya. Kai, duniya akwai faɗi gare ta aiko? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za ka ɗauki duniya ga gaba ɗayanta ka jefa cikin sama ta farko, haka ne kamar ka cire zobe ga hannunka ka jefa cikin daji. Filin da zoben nan zai occupying cikin dajin nan shi an misalin filin da duniya za ta tarewa in an ka jefa cikin sama ta farko. Iko sai Allah. Ita kuma sama ta farko da za ka ɗauke ta, kaga akwai faɗi ga sama ta farko ko? To da za ka ɗauki sama ta farko ita ko ka jefa cikin ta biyu, haka ne filin da za ta tarewa sama ta farko cikin filin sama ta biyu kamar ka cire zobe ganin ka jefa cikin daji. Ita ma sama ta biyu da za ka jefa cikin sama ta uku haka, ta uku da za ka jefa ta ta huɗu haka, ta huɗu da za ka jefa cikin ta biyar haka, ta biyar da za ka jefa cikin ta shidda, ta shidda da za ka jefa cikin ta bakwai, haka abin yake. To ku ɗan ƙaddara me faɗin sama ta bakwai, ku ƙaddara ko da ƙaddarawa. Ai bai ƙaddarwa ko? Hankalinmu bai ɗauka.
Nigeria zuwa China 9,900 kilometers.
Najeriya zuwa China kilometers.
9,900
To kaja da Najeriya ɗaya zuwa China, China can ne ƙarshen duniya. Ko bayan Kaduna akwai wani gari ko? To ka gani. To yayin da za ku yanzu za mu ɗauka sama ta bakwai da iyaka faɗi ita. To sai annabi ya ce da za ka ɗauki sama ta bakwai ita ko ka jefa bisa ga kursiyin Ubangiji. Ba ya yi magana game da kursiyu ba, ya ce wasu a kursiyu samawati wal arda.
Kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma.
Na'am.
Wa huwa al-aliyyul azim.
Allah ya ce kursiyun Allah, kujera ta mulki ta Ubangiji, ta yalwaci sammai da ƙasai. Me ma'ana kujera? Da za ka haɗa sammai bakwai da ƙasai bakwai ka jiha cikin kujerar kamar baka aza komi ba. Kujerar ta fi su girma. To in ka ɗauki sama ta bakwai ka jefa bisa ga kursiyin Ubangiji, kamar ka cire zobe ka jefa cikin daji. Filin da zai occupy na dajin nan shi a filin da sammai bakwai za su occupy in ka jefa bisa kursiyu. Ita kuma kursiyun gada za ka ɗauke ta ka jefa bisa ga al'arshin Ubangiji, shi ma kamar ka cire zobe ne ka jefa cikin daji. Ku haɗa min duniya wa'adda iko irin Allah. Balle don an baka wani ɗan leki haka mu ɗaga mutane ka faɗu kai muna buge ka faɗin na in baka ji. Ba mai iko kamar Allah. Allah mun gode maka da ka yi mu musulmi. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yace yake cewa la khalqu samawati wal ard, lalle halittar samai da kasai akbar min khalqin nasi, sun fi girma daga halittar mutane. To ga suna Allah ya halitta, in ya halicci waɗannan da nafi halittar mu girma balle mu, kaga halittar ɗan adam min babi aula, ba abin da adda wahala ga Allah. Walakin na akthar nas la ya'lam, sai dai mutane haka yake, da yawan mutane ba su sani. To haka dai, to shine Allah tabaraka wa ta'ala yace awalam yarau, shin wai basu gani ba, annallaha allazi khalaqa samawati wal ard, cewa Allah nan da ya halicci samai da ƙasai, walam ya aya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba game da halittar su, bi qadirin, shin basu san cewa Allah nan mai iko ne ala an yuhyil mauta, akai ya sake rayar da matattu ba? Mu dai mun sani, mun san Allah fiye da haka nan. Duk abin da Allah ya ce yana yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya fi da haka nan. Mun gode ma Allah, mu ba mu da ja. Muna kira waɗanda addaja su buɗe zukatan su, kwantar da hankali su gani. Wannan misali ya isa. Ga dai sama nan, komi kafircin ka dai baka cewa baka san da sama ba, da ka ɗaga ido kana ganin sama, to halicce ta. Ka san dai ba shugaban ƙasar Najeriya ne ya sama ba kan ko? Balle gwamnoni, balle sarkin musulmi, ka san ba su ne ya sama ba. Wai ya sama? Allah. Sadda kanka ƙasa ka gani, wai ƙasa? Allah tabaraka wa ta'ala. To tunda halittar sammai da ƙasai ba su gagari Allah ba, sai yadda za a yi halittar ‘yan adam ta gagari Allah ba. Shine yace shin wai ba su san da cewa Allah nan da ya halicci sammai da ƙasai bai gajiya ga halittar su ba, ba su san da cewa mai iko ne akan ya raya matattu ba? Allah mai iko ne akan sake raya matattu. Sai ya ce bala, na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne, innahu ala kulli shay'in qadir. Ba ma raye matattu ba, Allah mai iko ne akan kome. Duk duniya ba abin da ya gagari Allah, sai dai abin da bai tashi ba. Ga Najeriya ta yamuce, matuƙar yamucewa, wadda kasan tsohon mashin an rikita shi, to yau haka Najeriya ta koma. Jama'a, duk yamucin nan da aga Najeriya, Allah na iya gyara ta ko bai iyawa? Wallahi al'azimi na iya gyara ta, iyaka tashi gyarawa ne abba ba. Wallahi in Allah na so, iyaka da kalma biyu zai gyara Najeriya. Kun fayakunu.
إنما كان قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma kana qauluna li shay'in, kawai maganar mu ga kowane irin abu, idza aradnahu, in mun ka nufin samar, in mun ka yi nufin samar da shi, an naqula lahu, kawai mu ce ma abin, ba wai a ɗauku wannan a mulmulana, a ɗauku wannan a mulmula, a kawai abin da za mu cewa kun, kalma biyu ce, mulkuhu bainal kafi wan nuni, kun fayakunu, su ɗaya bai zamo. Yau in Allah na so ya gyara Najeriya, sai ya ce ke Najeriya zamo ƙasa ƙwarai, shikenan sai ka ga duk wani wanda ya hana ma ruwa gudu, Allah ya kawo ta kaddara ya faɗi ya mutu. Wanga ya mutu can, wanga ya mutu can, wanga ya tufa, haka dai. Lokacin Abacha da Allah na so abubuwa sun yamuce, da yana so ya gyara, Abacha ɗayan mace, sai ga abubuwa sun canza, sai ga Najeriya muna breathing wani air kamar ba ita ce jiya ba. Ya Allah, muna tawassuli da Alƙur'anin gana ka da muke karantawa. Allah, don sunayenka kyawawa, don siffofinka maɗaukaka, Allah, don ƙarfin nan da ka halicci sama da shi, ka ɗaukaka ta ta tsaya, Allah, don ƙarfin nan da ka shimfiɗa ƙasa ta shimfiɗu, ya Allah, duk wanda ya hana ma Najeriya, ya hana ma ruwa gudu Najeriya, Allah ka yi mana awon gaba da shi, ka gyara mana ƙasar. Allah ka gyara mana ƙasar nan ba don halin mu ba. Allah ka gyara mana ƙasar nan ba don halin mu ba. Allah, duk wani wanda a ummul haba'isul lalacewar Najeriya, Allah ka jaye mana shi. Ko da Bello ya ne, Allah ka kashe shi, Allah ka gyara Najeriya. Don ku tashi tsaye ga addu'a. Kuna kasala, kuna iya buɗe baki ku ce ƙasa ta lalace, amma ba ku iya buɗe baki ku ce Allah ya gyara ta. A tashi tsaye ga addu'a. Yanzu dai wanda almasihun mu dai kowa ya gano ya kasa. Almasihu ba shine mai gyara ba. Mun ce Almasihu zai zo, in mun ka zaɓi Almasihu 2015, Najeriya za ta yi kaza, za ta yi kaza. To kowa ya ga kasa Almasihu. Almasihu 'yan Najeriya amma nake nufi. Almasihu mai gyara. Kowa ya gano komi bai iya gyarawa, gida ne ɗaya ya gyara. Haka dai ko ba haka ba ne? Duk wasu 'yan siyasa masu zambullin ku zaɓe mu za mu yi kaza, duk mun gane yaudaran mu kawai suke yi. Komi ba su iya gyara illa gidajensu. Kowane ya gyara gida ne, ya gyara mota ta, ya gyara kaza, ya gyara kaza, iyaka inda gyaran su ya tsaya gidajensu. Amma bai kai ga sauran Najeriya ba. To ya Allah, muna roƙonka, kai gyaran Najeriya bai gagare ka ba. Allah, don rahamarka ba don halin mu ba, Allah ka gyara mana wannan ƙasar. Allah ka gyara mana wannan ƙasar. Allah ka gyara mana wannan ƙasar. Bala'o'i da balahara da sauran abubuwa da Najeriya take ciki, Allah ba su gagare ka ba, Allah ka jaye mana su. Allah, masu satar mutane da masu satar shanu da masu kashin mutane da masu tawaye, 'yan tawaye na son a yanke Biyafara da 'yan tawayen Yarbawa masu son a basu ƙasar su ta Yarbawa, Allah, duk dai wani wanda ya hana ma Najeriya zama lafiya, Allah Ubangiji ka yi mana magani ne ka zaunar da Najeriya lafiya. Ga tattalin arzikin Najeriya, ya Allah, yana kwan gaba kwan baya, wasu sun sace kuɗi da nuhin gyara, sun ce wasu sun yi sata. Allah gafarta ma ɗan ƙwairo. Cikin wata waƙa tashi ya ce ga wasu nan sun hana sata, to amma yanzu ga su sun yi. Ba cewa an kai NPDP barayi ba ne? To tsakaninku da Allah, na yanzu fa? Na yanzu fa? Ko tsoro kuke ji? Wala gara sata waɗancan ma da ta waɗanga. Don waɗancan in sun ka sata suna yamma mutane, waɗan kowa ba su ba. Amma tsakaninku da Allah, ana satar ko ba a yi? Ana yi, sai abin da ya ci gaba ma. Sai abin da ya ci gaba. Shi yasa shekaran jiya an yi lecture, malamai sun yi wata lecture Abuja, na ji daɗin lecture.
Na daɗe ina waɗannan bayanai, sai gashi kamar sun sa abin da a cikin zuciyata. Da Dr. Mansur Sakkwato ko Professor Mansur Sakkwato. Professor Mansur Sakkwato da Dr. Jalo Jalingo da Dr. Ibrahim Disina da sauran doktoci dai sun ka shirya lecture Abuja, masallacin Annur. Me attakin lecture? Kishin ƙasa. Ai da an ka turo min ban yi kwana ba sai da ni saurare ta. Lecture ta yi kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi duk wannan bankaurar da gwamnati ta yi shekara 6 tana da sunan cin yaƙi da cin hanci da rashawa. Don Allah an bar cin hanci da rashawa? Wallahi sai abin da ya ƙaru. Ku ji ta ga baki na, sai abin da ya ƙaru. Ku bar ganin EFCC ba su da wani amfani. Da EFCC da ICPC da Code of Conduct Bureau, waɗannan duk witch hunting dogs ne kawai. Iyaka in ba a son ka a shishita ma, ku taimaka mu muna wane. Taimaka mu muna. In ana son a baka tsoro ka bar PDP ka dawo cikin su. Sai a sa EFCC ta kamma ko a kamma wani na kusa gare ka. In ka zo sharaɗin ba da beli sai in kana dawa cikin jam'iyyar mu. Shikenan ne iyaka aikin EFCC kenan. Ai EFCC ba ta da wani amfani, ji ta ga baki na, ba ta da wani amfani. Don EFCC ba abin da ta hana. Ko an tsakaninku da Allah an bacci hanci da rashawa? Ba a bari ba, sai abin da ya ƙaru. Ina fatar kun fahimta. To yanzu da wagga shirgidi ba da banza da gwamnati ta yi shekara 6 tana yi da sunan yaƙi da cin hanci da rashawa, inda ministries da agencies masu kula da wayar da kan jama'a, irin Federal Ministry of Information, irin NOA da sauran ma'aikatan ne dai, an ka ba kuɗi sun ka ce sun ka wayar da kan 'yan ƙasa game da kishin ƙasa. Ba cin hanci da rashawa matsalar Najeriya ba. Wannan ƙarama ce. Babban matsalar Najeriya rashin kishin ƙasa cikin mu 'yan ƙasar. Kuma wannan rashin kishin ƙasa wallahi faro daga shugaban ƙasa, baya da kishin ƙasa. Illa ga baki kawai. Ministoci ne ba su da kishin ƙasa illa ga baki kawai. Kowannensu kishin kansa kawai yake yi. Gwamnoni haka nan, kwamishinoni haka nan, mallaman addini haka nan, sa har da Bello Yabo, duk ba su da kishin ƙasa. Kuma 'yan saurare, kuma ba ku da kishin ƙasa. 'Yan kasuwa ba su da kishin ƙasa. Jami'an gwamnati ba su da kishin ƙasa. Jami'an tsaro ba su da kishin ƙasa. Sarakunan musul ba su da kishin ƙasa. Sai wa kuma? 'Yan siyasa babu kishin ƙasa. Mata ba su kishin ƙasa. Kai daidai da yara ƙanana ba su da kishin ƙasa. Yau akan siyasa sai a ɗebi kuɗin jihar Sokoto sai a tai a yi borehole ko a sa wutar lantarki. Akan siyasa tun da baka jam'iyyar gwamna sai ka bi dare sai ka sa icce ka buge wutan nan. Akwai kishin ƙasa? Ina magana kishin ƙasa take. Shugaban ƙasa ga mutanen da ya kamata ka ba mukamai, saboda rashin kishin ƙasa ka ɗauku jabo. Korin PDP, ku da ce PDP wa azzalumai ne. Mafi yawan mutanen da annan zagaye da shugaban ƙasa duk 'yan PDP ne. 'Yan PDP ne. To canza wani wuri ka kai su an kai musu wankan tsalki. Kaga ashe ya nuna bai da kishin ƙasa. Bai da, shi yasa kaga ba abin da ya canza. Shi ga wanda aka cewa yana da yar dama dama, ga wanda aka cewa yana da yar dama dama, shi ga wanda aka cewa yana da yar dama dama. To amma shi ina dama ta take tun da shi ɗaya yana iya gyara Najeriya? Dole sai da mataimaka. To sai ka te ka jawo bara gurbi. Akwai wani wanda ya zama national chairman na PDP. PDP ga da ta yi sunan sata, ta yi sunan maita, ta yi sunan zalunci, ta yi sunan fashi da makami, duk wani mugun abu PDP ta yi suna. Ba haka aka cewa ba? To a cikin ministocin Buhari akwai wanda tsohon shugaban PDP ne na ƙasa, ya yi musu sata sun ka korai. Sai Buhari ya jawo shi ya mai minista. Akwai kishin ƙasa tare da shi? PDP su ɓarayin da an kawa lakanin ɓarayi su ya wasata. Ko cikin PDP shi azzalumi ne. Yau da cikin mukarrabin Buhari. To da kishin ƙasa yake? Eh? Yanzu an ka ɗauki Magu, Magu yake ko Mugu? An ka ɗauki Mugu. Buhari ya kafe tun da lokacin nan Mugu yana da mai gida. Mai gidan mutumin Buhari ne. Buhari bai iya gare ya saba ma Allah da ya saba mishi. Mai gidan Mugu lokaci, amma yanzu an rabu. Allah ya ƙara raba su. To, sai an ka ɗauki sunan Magu an kai Senate.
Da an ce su Saraki suna hana ruwa gudu, sai an kai awon gaba da su Saraki. Su wane ne? Su Dino Melaye da masu kama da su duk an ka jaye su, sai an ka jawo shafafu da mai. Su Ahmed Lawan da sauransu ba duk 'yan APC ba ne? To, aka kai su masu haƙe wanke mugu. Sai ga mugu yau gobe mugunta ta bayyana, sai ga ita gwamnatin ga da ke kariya ta yi. Sanatoci sun ce sun samu rahoto daga jami'an SSS, jami'an DSS cewa mugun nan mugun mutum ne fa. Gashi na har Armed Robbers ya taɓa kama, suna da record ya taɓa kama Armed Robbers, ya kashe su, ya amshi kuɗin da sun ka amso. Haka sun ka rubuta. Amma tun da yana da mai gida sai an ka ce a dole sai shi, dole wai kuma shi irin wannan da wanda adda wannan labo, wai shi za a sa ya kama barayi. Kai don Allah ina kishin ƙasa yake? In kuna faɗin gaskiya kuwa, duk wanda kun ka je yana yabo ƙarya ta ya kai, a tsaya a faɗi gaskiya. In ka faɗi gaskiya mi za a yi ma? Iyaka abin da ya ka ba kai ya koma ba ka hinya baka waƙa baka sanda kana cikin uwarka wacce sheka. Shi za hana mana faɗin gaskiya. An kai tsaye sai mugu, sai ga su su da bakin su ka faɗi mugu ya yi mugunta, ya amsa kuɗi ga miyagu ƴan uwa ne ya kwashe. To awar ga ta bayan fage, abin ga ta bayan fage ce. Haka dai, haka dai, mutum nawa annan waɗanda tarihin rayuwarsu ba su taɓa sunan nagarta ba, an jawo su an ɗauko mai mukamai an ba su. To ina kishin ƙasa yake? Wannan ci amana ƙasa ne. Cin amana ƙasa ne. Kakkar kakku ruɗu da mallaman da a can suna yabo, yabon ba ƙarya ce suke yi, wata manufa gare su. Cin amana ƙasa ne. Ka ɗauko mukami ka ba wanda ka san bai da amana, cin amana ƙasa ne. Kuma an yi, an yi ko ba a yi ba? An yi. Shi yasa ni ce ga wanda aka cewa yanzu ai yarinya ga da ko gele ba ta sawa. Shedan ne yarinya ko gele ba ta sa haka take musulma, haɗiyar musulma Hadiza. Da jin Hadiza kasan musulma ce. Amma saboda iya shege ko gele, wannan gele na al'ada ba ta sa, haka take fira cikin maza da t-shirt. Ita an ka ɗauka an ka ba muƙami. Sai ga wai mu yanzu aka ce wasu biliyan aka faɗa mu wai ta yi sata, wai biliyan kaza wai bata kai. Nace ah, laifin wa? Shi wannan da ya saci shi ya ɗauki kuɗin nan. Bai san iska ta ba lokacin da ya bata muƙami. Da ganin ɗiyan musulmi ko gele ba ta sa tana hitowa cikin maza, kai ka san wannan iska ce. To ina kishin ƙasa yake? Babu kishin ƙasa. Haka malaman addini duk wanda an ka ɗauko 'yan kuɗi da daddare an ka iska mai Allah saka da Ali, shikenan baka faɗin gaskiya. Wallahi in uwarka ka kawo min bai hana gobe in kai ba daidai ba in faɗi. Kuɗin naka ne? Ina da hakke gare su ko bani da? Ka ma bani abin da ya kamata ka bani ba, a ba bani to shi ka ne faɗin gaskiya. Duk mai musu ya ɗauko duk kuɗin Sakkwato haka mai ha gani gobe in kai ba daidai ba in ban ce ba daidai hake ba. Har yau wani bai bani kuɗin sun haga gare ni kyauta ba, har yau. Miliyan miliyan in kyauta da miliyan miliyan guda nawa ne yi? Ni ba maciyaci nake ba, tsohon director finance ne wannan. Kuma tsohon ɗan kasuwa ne. Tsohon ɗan kasuwa ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka amma kaga mallamai da an ɗan ɗauki wani an ku shikenan shikenan an rufe bakin su. Ku buɗe baki ku faɗi gaskiya, babu kishin ƙasa. Yabo to yabin mu za ka yi cikin shekara 8 an yi shidda komi ba a yi ba, to yabin mi za ka yi ma? Yanzu ka yabi waɗanga ai haram ne ma. Yabin mi za ka yi musu? Duk abin da sun kai ma yau ba don suna son ka ba, don manufarsu ta daban da gobe. Wanda suka so sun taimaka mishi, duk wanda aka kawo yau ba a taimake shi ba to ba a so ne. Sannan to ko an yi mana wani abu kuma shi ka mu haɗu gaskiya, kenan abin da ka yi yafi wanda Allah ya azami in haɗu gaskiya. Ko ba Allah ce in haɗu gaskiya ba? To kenan kamar abin da ka yi min yafi wanda Allah ya mai in nace in ki haɗin gaskiya saboda abin da ka yi balle duk mi an ka yi min. Kai malamai kakku yi biyu babu, wallahi ku yi to ku haɗu gaskiya.
الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Allah ya gafarta Mallam Abubakar Jibrin ba don ya mutu ba. Ce wannan gwamnati ba ta sun malamai. To da sama har ƙasa haka take. Suwa sun ka gitta rayuwarsu sun kai kamfen. Wani irin ɓaci abu a malamai ba. An ka ce jihadi ne, to an yi jihadi an samu ganima.
In an yi jihadi, yaya shari'ar musulunci ta ce in an kai jihadi an ka samu ganima? An ce a raba a ba wasu a hana ma wasu? To ku waɗi da sama har ƙasa mi an kawa mallamai? Babu. Da sama har ƙasa in bancin ƙarya ba abin da an kawa malamai. Ƙarya ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban. Har ƙaryar ma ta ƙare yanzu an bayi. Don haka to ƙaryar da an kai ma shi kan kuma ka zo ka da gaskiya. Don haka babu kishin ƙasa ga shugabanni. Ku ji tsoron Allah shugabanni, ku sa kishin ƙasa. Ku ji tsoron Allah. Ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Irin wahalar da 'yan Najeriya sun kai, suna tuma suna faɗuwa, wasu sun mutu, wasu sun karire, an salwantar da rayuka, an salwantar da dukiya, cewa sai Almasihu ya kai. Wallahi ba su aza haka Almasihu zai lalace musu ba. Saura a ce DSS na kira na. Zan maimaita, ba su aza haka Almasihu zai lalace musu ba. Ko tsakaninku da Allah ko aza haka almasihun zai zama? To don haka Almasihu ya ba da kunya. Magana ta gaskiya, ba haka an kaso ba, ƙanin miji ya miji kyau. Ga ana cewa da PDP da APC duk guda ce, duk guda ce ko akwai bambanci? Duk guda ce. Asha, to kaji ga sun ce ma gwamma. Ni dai na ce duk guda ce. Zamanin PDP mu waɗannan kashe-kashen sai da mu ji labarin su can gabas gare mu. Abu yau ga sun kawo mana cikin gida. To muna roƙon Allah ya shirye shi mu. Waɗannan shugabanni Allah ya shirye shi su. Allah ya karkato zo su yi abin da ya kamata. Allah ya kama hannuwansu ya aza ga abin da daidai. Allah shi ba su nasara. Faɗan da anna ana yi da 'yan ta'adda, Allah ka ba da nasara. Su ma 'yan ta'addan zukatansu ga hannun Allah suke. Allah ka taɓa mana zukatan 'yan ta'addan nan, bayinka ne. Allah ka sa su tuba su aje makamai su dawo su zan mutanen kirki. A zauna lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Malaman addini su ma ba su da kishin ƙasa. Malaman addini da almajiransu duk ba su da kishin ƙasa. Har su masu lecture duk ba su da kishin ƙasa. Har shi mai faɗin bai da kishin ƙasa. Shi wane ne? Shi Bello Yabo bai da kishin ƙasa. Iyaka a zo a taro a gyara. Jama'a a zo a taro a gyara. Amma in don kishin ƙasa tsakani da Allah babu kishin ƙasa. Babu kishin ƙasa. Yau kowa daga kai ne sai 'ya'ya nai. To kuma ai ba nan ta tsaya ba jama'a, da kai da 'ya'yanka. Sauran al'umma fa, kana rayu ne cikin al'umma. To don ka ji daɗi kai da 'ya'yanka, sauran al'umma na wahalci, ai baka ji daɗi ba. Ai duk daɗin da ya tsaya gare ka kai kaɗai ai bai zan daɗi ba. Sai ka shige cikin gida kaka iya ci ne, baka iya fitowa ga fili kana ci don ka san mutane wahalci suke. Ai baka ji daɗi ba. Don haka malamai ku ji tsoron Allah. Ku sa kishin ƙasa. Sai ka ga mutum daidai da mutum ne ya ƙauye, macen ɗaki wadda abba ƙauya ta san ɗan siyasa wani ba na ƙwarai ba ne, amma ka ga mallami ya hau mumbari yana kuma baki yana mai kamfen. Akwai kishin ƙasa? To. Malami na Allah yana wa mugu kamfen. Na kishin ƙasa yake? Kuma ka sani wane ya fi shi nagarta. Ko ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙi an ka tsayar, kasan ga wani can sabba ya fi shi nagarta, in dai na Allah kake, to kamata ya ka aji ɗan uwanka zaɓi wancan mai nagartar domin a gyara al'amura. To amma yayin da an zo da daddare an ka ba mallami yan kuɗi, ko yana ganin a'a ai shi ɗan takarar nan ko wanda ya tsaye da shi, ko cikin waɗanda kusa ga yan takarar, ni mallam ina kusa gare shi, yan an ci zan ɗan lasa. Not minding the consequence, bai damu da abin da zai faruwa ba. Duk duniya in ka cire shirka ba laifin da ya girman liwaɗi. Ko akwai? To sai ha gungumin ɗan liwaɗi ana mai kamfen bisa mumbari. An goya ma ɗan liwaɗi baya, kuma an sani liwaɗi yake yi. An sani ba wai ɓoye yake ba. In ya hau ba abin da zai illa lalata yara. Yau saboda 'yan kuɗin da aka kama algawar ta mallar da daddare, ka yadda a lalata 'ya'yan musulmi. Kila ba ne ba hadda ɗiyanka. Ka yadda saboda abin da aka kama abin za ka kashe cikin kwana 2. Ba haka mun kai ta fama da su ba. To ina kishin ƙasa yake? Babu kishin ƙasa. Ai ɗan liwaɗi in ubanka ka liwaɗi kamata ya ka kyamace shi. Ka san abin da yake bisa gare shi ba abin ƙwarai ba ne. Amma sai ga sunan ga 'yan siyasa na jiwa da aka girmama su, dole sai mun mutu akan 'yan liwaɗi. Sai ɗan liwaɗi ya kai.
To ina kishin ƙasa yake? Ka san mutum azzalumi ne, yayi aiki wuri kaza, yayi aiki wuri kaza, yayi aiki babu, bai da wani record na ƙwarai, kuma tunda dai kana kusa gare ko kana kusa ga wani na kusa gare shi, sai ya kai ka zo ka hau munbari kana mai campaign, kana jawo ayoyin Qur'ani, kana fassarawa da kaga dama, kana jawo hadisan manzon Allah cikin ɗakin Allah, kana amfani da lasfika masallaci, kana wa ƙare, ka daure mu ƙara gindi. Ina kishin ƙasa yake? Bayan ka san ba shi yadda nagarta ba, ga masu nagarta can. Don haka malamai sai kun yi gyara, ba ku da kishin ƙasa. Kuma almajiran malamai sai kun yi gyara. Ba kuwa malaman ku nasiha, kun san mallam wani ba daidai yake ba, abubuwan da ya kawai ƙarya ya kai, ba ku iya fuskanta dai ku ga ta mallam ka rage ƙarya. Ga ta mallam tsakani da Allah abin nan da ka faɗi ba gaskiya na ba. Ba ku iya ce mallaman ku haka nan. Sai ku yi musu kabbar, yayi ƙarya kai mai kabbara. Kai ma baka da kishin ƙasa. Don haka sai kun dawo kun yi kishin ƙasa ya ku almajiran mallamai. In mallamin ka ya faɗi gaskiya ka tabbatar da, in ya faɗi abin da abba gaskiya ba ka ce a kara maka Allah wagga ba gaskiya ta ba, ka gyara. In bai gyara ba ka ce to kana kai ɗai nan ba mu tare. Zan faɗa ma gaskiya kan wani ya zo ya kawo ma tsegumi, nan ba mu tare da kai, ban yadda da wagga ba. Ɗan lewaɗi kan ban zaɓen ɗan lewaɗi ko alama. Ka faɗa mai black and white. In kowa ya mai haka nan dole ya jawo da baya. Ina fatar kun fahimta. To haka ma'aikatan gwamnati. Motar gwamnati an sawo ta ne domin aikin gwamnati, ka maishe ta taka, ka kawo gida ka aje. Yanzu ba ma aikin gwamnati motar nan ke yi ba, aikin gidanka take yi. Ina kishin ƙasa yake? Gidanka shine gwamnatin. To don me za ka ɗauko motar gwamnati kawo gidanka? Baka da kishin ƙasa. An kawo ma'aikatar da haka, an kawo miliyan guda, ka raba biyu, ka ɗauki 100,000, ka bar 100,000. Su za a aiki da shi. Na ƙasanka in yaga ka ɗauki an kawo 100,000, ka ɗauki 50. Na ƙasanka shi ko ya ɗauki 20. Mai bi mai ya ɗauki 10. Ƙarshe dai at the end of the day abin da za a aikin gwamnati da shi bai wuce 10,000 ba. Kun saci 90,000. Ina kishin ƙasa yake gare ku ya ku ma'aikatan gwamnati? Ba ku da kishin ƙasa, sai kun yi gyara. To wallahi da duk waccan balaharar banza ɗan kasuwa jama'a, har addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Kuma kun san addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce wurin Allah. Yace rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza Qatada. Allah shi rahama ga bawa wanda yake mai sauƙi in zai sayar, mai sauƙi in zai saya, mai sauƙi in zai nemi a biya shi bashin da ya kabi. Duk mutumin da ya zama mai sauƙi wurin mu'amala ta da ƴan uwa ne, Allah shi mai rahama. Yaya ake sauƙi wurin sayi? In za ka sayi misali, lalura ta kan mai ina so in sai da wayata. Wayata tana naira 1000. Yanzu al'adar ƴan kasuwa me suke yi? Ya sani balu ɗin waya ga yadda tana naira 1000. Wallahi ɗan kasuwa bai jin kunya ce min naira 150. Tunda ya san mace nake. Matsuwa za ta sa in sai da wayata in yi lalura. To in dai wayar gata ba ana baka laluran nan da ita, balu ɗinta ya kai naira 1000. Ɗan kasuwa yana iya ce ma ya sayi 150, ƙaƙara ya ce 200, in ka bari in baka bari ba ta da abinka. Tunda ya san mace hake. Abin naira 1000 ka sai shi 200. Kaga in matsalar naira 1000 a gare ka har yanzu kana ta zai ka tabi da cikin naira 800, kuma wayar ka tana naira 1000. Maimakon ya san tana naira 1000, ya sai ta naira 1000 tunda ya san biɗar kuɗi kake yi, buƙatar kuɗi yake yi, ya taimaka ma. Ko naira 1000 ya sai su, Allah zai bashi lada. In ma ka dan ma wani abu zai yi, ka dan ma naira 100 ko 150, na sayi 850. Ya yi adalci bisa ga ce ya sayi 150 ko 200. Kaga bai yi sauƙi ba. Hakan ga in zai sayar, ni kuma wayan nan na sawo ta 800. Mi a illa in ƙara 200 in sai shi ta naira 1000. Sai in ce a 3000 zan sai shi ta. Na yi sauƙi. Kaga abban wa ma Hausa yi sauƙi ba. Hakan ga kana biyan mutum bashi, ka zo wallahi baka ɗagawa nan da nan sai ka biya ni. A'a, don Allah ka yi mai sauƙi, in akwai ya baka, in ka ga ya ce babu, in mai sauƙi a saki ɗiba ajali kuma a bari har wani wata. To duk wanda ya yi sauƙi ya ce sam'an idza rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza Qatada. Duk annabi ya yi musu addu'a. Amma haka 'yan kasuwa suke? Ai illa lura ta cin ma ka ɗauki kayan ka kai kasuwa da nuhin su saye, to in sun kai ma tayan har ka shiga kabari baka hita da bakin cikin tayan nan da an kai ma. Har ka shiga kabari.
Shi yasa su ko Allah ka bari sai sun tara, ba sun ci amana mutane ba, sai sun tara Allah ya zo musu gobara. Ko sun tara za ana Kano ko Lagos, Allah ya izo ma'aikata su tare su amshi kuɗin kuma a ba su kashi. Haƙƙin jama'a ne. Eh? Eh, ma'aikatan bisa hanya ba ma'aikata ba ne. To, in barayi su ba kai ku da cewa barayi kai musu cin huska ka ce ba su dan ma'aikata. Abin ce ma'aikatan gwamnati ba. Ma'aikatan hanya, eh, masu wa kansu aiki. To ka gani. Hakan ga yanzu misali masu sai da lemu, in ga lemu jama'a, in lemu yayi yawa ba sai ya sauƙi ba, musulmi su ji saukin saye. To inda duk mota guda ta kawo, in wata ta koma kawowa sai a ce kar ta jissuwa, ta tsaya nan sai wanga ya ƙare don kada ya sauko. Ina kishin ƙasa? Miza ku ragewa in kuma musulmi sauƙi? ₦10 kacci an kai ma addu'a, wannan addu'a ta manzon Allah ta hauka, Allah shi ma rahama, za ta yi ma amfani bisa ci ₦1000 babu addu'a tare da kai, waɗanda ba su da albarka. Shikenan gashi nan dai mun san akwai tsanani, amma kuma har da matsin 'yan kasuwa, wannan maci da mutane suke, wallahi har da contribution na 'yan kasuwa. Babu wanda adda nuhin rahama cikin zuciya ta illa 'yan kalilan daga cikin su. Duk da yake na ce ga azumin bana sun dan taimaka ko, to su ƙara taimakawa dai, ma'ana su ƙara wa mutane sauƙi. Eh? Yau in ka sai abu kwana guda, gobe in ka koma ya ƙara kuɗi, kuma duk shine stock ɗin nan na jiya. Yanzu da a ce ƙarewa ya an hakoma an ka koma sawowa sai ya iskan ma ya ƙara kuɗi, wannan kaga is reasonable. Shi na dai na jiyan ka sai shi ₦1000 ya koda koma ce ma 1,200, kuma kingin na jiyan ne ba ƙara. To me ƙara 200? Saboda mugun nahi, saboda rashin kishin ƙasa. Bai la'akari da shi waɗannan kwastomomi ne in ya basu ya yi musu sauƙi sun fi jin daɗin tahowa su sayi mai ciniki mai yawa. Babu kishin ƙasa. To haka dai rashin kishin ƙasa ko ina. Mata su ma babu kishin ƙasa. In ka ba da kuɗin cewa ne su yi mamiya da ka san miyan kare. Ka ba da kuɗi amma a yi mamiya ka rasa wagga miya, wai shi wai wannan sure ce, miyar lalo ce, wai miyar mece ce bai. Babu kishin ƙasa. Sun raba kuɗin biyu, sun sai ɗan kayan miya da rabi, sun kulle rabi, sun yi adashi. Babu kishin ƙasa. Gashi nan dai. Don haka da wannan ɗirkaniyar banza da gwamnati da sunan cin hanci da rashawa, a zo a wayar da kan mutane, a sa musu kishin ƙasa. Kaga ɗan Amerika duk fatin da hake suna da take. Me taken Amerikawa? America first. Don haka shi yasa in shugaban ƙasar Amerika in ɗan Democrat ne, in ya fito da wani abu na ci gaban ƙasa, wani ɗan Republican ya yi suka, wallahi ɗan Republican ɗin nan bai kuma cin zaɓe, ya kada kai ne. A hito da abin da a ci gaba. Amma yanzu ku diba yadda 'yan siyasan muka yi. Kawai tun da baku jam'iyya guda da shugaban ƙasa, dole 'yan shugaban ƙasa ya gabas kai ko kai yamma. Baka la'akari da abin nan wanda shugaban ƙasa ya fito da shi yake son yi, ci gaban ƙasa ne. Baka son yayi don ka a ce Buhari ɗan APC yayi, kai ko PDP yake yi. Kaga babu kishin ƙasa. Da APC da PDP da APGA duk meye manufarsu? Don ƙasa ta ci gaba. To ba shi an manufar 'yan siyasa ba. Don haka 'yan siyasa ba su da kishin ƙasa. To kaga da wannan ɗirkaniyar banza a sa a zo a sa ma 'yan ƙasa kishin ƙasa, a dawo back to square one. Cin yaƙi da cin hanci da rashawa dai kowa ya san yayi failing. Yayi failing ko bai failing ba? Yayi failing. To a aji wannan aikin banza, a dawo a wayar da kan mutane game da kishin ƙasa. Yanzu 'yan bindigan nan su wane ne annan suna kashi? 'Yan ƙasarsu. Inda suna da kishin ƙasa, kai ko an ce ma ɗan Najeriya ɗan uwanka, haka ga bahillaci ya kama bahillaci. Ko wani bahillaci ne nan sun fito da Abuja an kama su. Sai da ya musu fillanci, sai sun amshe mai komi, duk kayan ne sun amshe. Kuma ana batun tafiya da su, sai ya musu fillanci, ya ce musu don Allah su yi hankuri, aika mai an kai can yana Abuja, mutumin Sokoto ne, uwa ta bata da lafiya tana kwance asibiti, don Allah su taimake shi. Sannan sai aka ce to shi a ƙyale shi. To kuɗi ne fa, sai an ce to a dai hiddan mai kuɗin mota, yanzu zai shiga mota ya ƙara ba gaba, amma sauran kuɗi ya amsa. Sun ku ba shi kuɗin. To ina kishin ƙasa? Dan uwanka ba fulatani ka ci amana tai.
Eh, tun kuna wa kaɗo, yau kun dawo ƴan uwanku annan kuna cin amana. Babu kishin ƙasa. Kana ji ga ka tobarar da wanga kai na me sunan wannan mai satin mutane? Yana ana hira da shi. Ba Shekau ba. Gide bancin gide akwai wani kuma ɗan ta'adda. Baleri. Ku ji ka tobarar da annan Baleri na yi. Shi ya rance da Allah cikin da zuwa kawo mutum 10 kashi 7 za su yi, 3 za su asa kuɗi. Kamar yayi abin ƙwarai. Kai Baleri baka tsoron Allah. Baleri in baka tsoron gwamnatin Najeriya, shi ubangijin da ya halicce ka baka tsoro nai. Ya kamata ka ji tsoron Allah Baleri. Da Dogo Gide, Allah nan da ya ka dogo kai gide yana iya lankwashe ka. Baka tsoron haɗuwarka da shi. Eh? Da manjagara. Kaga ya zama manjagaran banza. Manjagara ba shara ake yi da shi ba. Kaga shi wannan datti yake kawowa. Kadiba musulmi ne fa waɗannan sun ka zo sun ka iskan ma yara 'yan makarantar Islamiyya. Ai wallahi ina tabbata muku na rance da ko gwamnati ta ƙyale su Allah bai ƙyale su. Yara ƙanana fa ko wurin Allah ba su isa laifi ba. Ku kama yara, akwai ɗan shekara 3 har ya mutu. Eh? Ko don albarka abin nan da suka karantawa yanzu kai ɓarawo in ka hito ka ga da 'yan makaranta isa sun taso da maka, ya kamata ka taɓa su kuma kana musulmi. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ku babbari shedan yana hure muku, wallahi wannan duk aikin ba dole dai sai kun mutu, kun sani za ku mutu. Ko gwamnati ba ta yi muku komi ba, wallahi Allah ba zai ƙyale ku da haƙƙin jama'a ba. Wai kana kuri wai kai balle ballerin mi? Baleri yake ko wane ne? Eh, da balere da Dogo Gide da manjagara da kwasa. Ku ji tsoron Allah, mune muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron haɗuwar ku da Allah. Wannan cin amana da kuka ta bayan Allah ta yi yawa. Ta yi yawa, ba ku zauna lafiya ba, ku bar al'umma musulmi sun ka zauna lafiya ba. Ku ji tsoron Allah. Wannan ba gwamnati annan kuna wahalsuwa ba, bayan Allah ƴan uwanku annan kuna wahalsuwa. Kun babu laihinsa da babu na tsaye. In ƴan Rufa'i ya ce bai sulhu da ku, to ku te ku kama ƴan Rufa'i mana, ko ku kama mata ko ku kama ƴaƴa nai. Amma kun zo kuna kama bayan Allah ɗayan talakawa. Ƴan Rufa'i na ce yana rawa da shi da mata nai. Da mi ta shafe shi? Ku te ku kamo mana ƴan Rufa'i ku tahi da shi. In kun isa ku te ku kama shi. Shi ya taɓa ku, amma bayan Allah ba su taɓa ku ba. Kuna kama talakawa. Yaro zai baro gidansu ya tafi makaranta, garin kwaki an ka saya mai garin kwaki. Gari yaka jika ko suga babu yana ci, kuma ku zo ku kama shi ku tai cikin daji ku ce sai an baku miliyan 700. Wanda baku miliyan 700? Ko uwa ta an ka sai suwa tana miliyan 700? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wannan ba abin dariya ba ne, wannan abin ayi kuka ne. Sannan ina kira ga ɗan uwanmu Dr. Ahmad ya kama kai ne da waɗannan ba mutanen kirki. Magana sulhu ni yanzu na ma hita daga ayi sulhu da su. Me sulhu da waɗannan mujrimai? Iyaka ku tahi tsaye ga wa sojojin Najeriya addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ka ba sojojin Najeriya nasara. In masu shiriwa ne Allah ka taɓa zukatan su shiri su bari. In ba su bari ba Allah ka ba da nasara a kashe su duka. Allah kai muna maganin su don girman Qur'ani. Kun addabi al'ummar manzon Allah, kun hana mana zama lafiya. Eh? Kadiba wata boyar Allah na gani wai da Gombe nan ta karatu dan Fodiyo. Da ɗanta fa ta taso da Gombe ba a tashi kama ta sai ta iso Zamfara. Na ajihan mutuwa. An kama ta an kai cikin daji da ita, ko albarkar ɗin nan da take goye da shi ya kamata a raga mata. Mace mai goyo. Ko yaƙi ake yi na musulunci ba a taɓa mace kafira. Annabi ya hana kisan mata. Annabi ya hana kisan yara ƙanana, amma duk babu ruwanku. Wai wani addini hukai ku ƴan kidnappers, wani addini hukai? Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku babbari shedan na yi muku wasa da ƙwaƙwalwa. Wallahi za ku mutu kuma za ku haɗu da Allah. Kuma wallahi duk waɗannan abubuwan da kun kai sai Allah ya tambaye kuma sai Allah ya azabtar da ku. Yadda kun ka azabtar da mutane haka Allah zai azabtar da ku. Don ku ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah ya shirya da mu. To ina yake?
To mu komo ga karatu. Don haka a tashi tsaye ga kishin ƙasa, ya ku musulmi. Duk abin da ka san ba gaskiya na ba, kar ka sa hannunka gare shi. A baka cin hanci ka rubuta ɗan kwangila ya an bashi kwangila ya kawo ma kickback, ka san yayi shoddy job, yayi aikin da ba na ƙwarai ba, ka sa hannu, kar ka sa. Ka dogara ga Allah, Allah shi zai cishe ka. A bar karɓar cin hanci, a bar karɓar kickback. Eh? Shugabanni yanzu kuɗin da ake kawowa ake rarrabawa, gwamnatin tarayya ke rarrabawa jihohi da ƙananan hukuma, inda ana aiki da su talaucin na kai mana haka? Bai kaiwa. Amma in an ka kawo waɗanda an ka ba amana su raba biyu, su riƙe ma kansu rabi, sannan su aiki da rabi. Kuma cikin rabin ga kuma da su za a ci. Ina kishin ƙasa yake? Ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni. Ku kalli yadda 'yan Najeriya suke, sai mutum ya yi ne ya kawo war hakan ga bai kara kumallo ba. Dukiya ta tana can, sai ga an ɗauki jirgi shata miliyan 7 a kai ka Abuja. Kun ba wani abu za ka sayo mana ba. In ka tai Abuja ba wani abu za ka sayo ba, wani abu za ka sai dan muna ba. Amma kuɗinmu ne ake shata jirgi, sun mai da zuwa Abuja da kasan ka taya ka tai Ungorogo ka dawo. Ai ya tafi Abuja, ai ya dawo da Abuja, zai dawo yanzu mun karbu da shi, yanzu ya Abuja. Shi kuma kuɗin mu na ana mana wasa da su, miliyan 7, miliyan 7, miliyan 7. Yanzu in aka sau shinkafa miliyan 7, gida nawa za a rayawa? Yawon banza, yawon tazo. Ina 'yan sanda masu kamun yan yawon banza? Wannan ga ya kamata a ce an kama masu yawon banza da kuɗin mutane. Don haka ya kamata a ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah. Kada ka damu da EFCC. EFCC Allah ta yi EFCC Muhammadu Buhari. Eh? Ka tuna ko EFCC Buhari ba ta yi ma komai ba, EFCC Allah tana can tana jiran ka. In kana da mai amso ka, akwai lauyoyi, kuma lauyoyi ku ji tsoron Allah, ba ku da kishin ƙasa. Mutum ka laihi ka ce ina ruwanka, ni ba biya na an ka yi ba. Ya kamata ka ɗaure ma ƙarya gindi, ka hana a yi gaskiya, ka lauye shari'a. Haka na Allah zai lauye kai jifa ka wuta. Yadda ka lauye shari'a ka hana a yi gaskiya, kai lauya, haka Allah zai lauye kai ya yi mumu ya jifa ka cikin jahannama. Don kuɗin da ka amsa su zama ma bala'i. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah alƙalai. Ba su da kishin ƙasa. Su ma sai ka ga ga laifi guda amma shari'a daban-daban. Kuma duk alƙali guda. To ya an ka shari'a da laifi guda shari'a daban-daban? Saboda wancan ya to ya ba da nawa Allah. Ko ko akwai wani babba da yawa alƙali magana sai ya yi shari'a da ake so. Ku ji tsoron Allah. In ya roƙi alfarma gare ka ya rashin gaskiya, gobe yana kare ka gobe kiyama? Bai kare ka. Don ku ji tsoron Allah, kowa sai ya ji tsoron Allah. A tashi tsaye malamai, ni ga gani na inda malamai sun aji kowane wa'azi yanzu an kama wa mutane wa'azi game da kishin ƙasa. Wallahi duk ya ga ɗirkaniya da muka yi. Don babu kishin ƙasa. Yanzu ko na yi muku wa'azi, tun da dai baku da kishin ƙasa, muna hita yanzu gudan ku na rashin gaskiya. Yanzu ku diba wata rana muna nan muna wa'azi, ga Mallam Aminu mai ɗaukar bidiyo fa. Ɗan mashin ɗi ne da yaka hawa ya ta wannan ya ɗauki wa'azi. Nan muna nan wani ya tashi nan da cikin masallaci ya ɗauki mashin ɗin ne ta da shi. To, ina kishi yake? Yanzu kalli agogon masallaci, kowa ya kalli agogon masallaci ga nan cikin me yake? Cikin bagala. Agogon masallaci fa. Don me da an kasa cikin bagala? Saboda ba ku da kishin ƙasa. In ba a sa bagala ba, ku masu sallah ku zo cikin ku zai wucewa da agogon nan. Kuna tsammanin Kirista ya zo ya ɗauki agogon masallaci? Su wa ke sata agogayen masallaci? Musulmi. To, yau duk takalmin da ka 700 ka bar shi waje ka taho ka yi sallah, ko da ka yi ta babu shi. Babu kishin ƙarshe yasa masallaci ka ga katako can inda aka takalmi shi ma ka ce Allah ya tsare. Babu kishin ƙasa, ko mina na masallaci an ɗauke. Stabilizer, yesu sukan duk stabilizers gare su ga sunan. An ɗauke. Maimakon ka sau ka kawo masallaci, to na masallaci ka ɗauka tai da shi. Tabarmi na ‘yan an ka sau an haka kawo waɗanda muka sallah da su, ko da haka a kayan sati guda an kwashe rabi. Waɗanda na masallaci so. Babu kishin ƙasa. Maimakon kaga wani bawan Allah ya sau, kai ma ko da guda ta ga ta wani ma ka samu ladar da a ciki. A waɗanga da an ka so za a kwashewa kai gidanka. Yaran gidanka su yi kwana su yi tabarmin na hitsari, ya haka ba su na a yi sallah bisa gare su. Na kishin ƙasa yake? Don akwai mina na duk abin masallaci sai ai mai bagwala.
Har da kohi sai an hude in ba haka. Don haka ina ba gwamnati shawara, in dai da gaske ta kai, to ta roƙi mallamai, mallamai su dawo da masu huɗuba da masu wa'azi da sauransu, kowa yanzu a dawo wa'azi game da kishin ƙasa, sannan a yi tsakani da Allah, ba ɗumin baki ba. Na yi muku magana gobe ana tashi yanzu in ta cikin dare in yi rashin gaskiya, kaga ba da gaske na kai ba kenan. Yanzu in kun ka tashi nan ne ga mutum na tai sai ya aron hannu, mai aron hannu ɗan kishin ƙasa ne? Bai da kishin ƙasa, shi haka accident. Ka yi aron hannu ga wani ya taho bai san da kai ba, sai a kaura. Kai ka yi kosin, baka da kishin ƙasa. Ka bi doka, a bi doka a zauna lafiya. Ina fatar kun fahimta. Muna roƙonka Allah ka sa mana kishin ƙasarmu. Allah ka sa mu gyara duk ɓannace-ɓannacen da muke cikinsu, kuma ba don kowa ba illa don kai. To sai Allah ya ce bala, na'am, Allah mai iko ne akan rayar da matattu, innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan kome, da rayar da matattu da duk abin da Allah ya ce yana da iko, tabbas yana da ikon yi. To sai mu tsaya nan ko mu ci gaba? Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka karanta. Abin da ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah don rahamarka, Allah ka gyara mana shugabanninmu. Shugabanni na kowane mataki, tun da bakin shugaban ƙasa da mataimaka nai da ministoci ne da masu bashi shawara, Allah ka gyara mana su. Allah ka daidaitar da su ga yin abin da yake daidai. Gwamnoni Allah na jihohin musulmi har da ma waɗanda ba musulmi ba, Allah ka shirya da mana da gwamnoninmu. Kwamishinoninsu da masu bashi shawara, Allah ka shirye su, ka aza su, ka tilasta musu yi abin da daidai. Sarakunanmu Allah ka shirye su. Malaman addini da mu almajiransu duka Allah ka shirye mu. Maza da mata, manya da yara, malaman makaranta boko da sauransu, Allah da 'yan makaranta duk Allah ka shirya da kowa. Allah ka gyara mana ƙasa gaba don halin mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.